Ya ku samari, ya ku matasa, ku sani cewa makarantunmu na islamiyoyi da makarantunmu na haddan Alƙur'ani suna fuskantar ƙalubale. Wallahi sai in ka kai ziyara makarantu, makarantun da da ake jin amo suke ƙyanƙyashe matasa nagartattu, yau duk rayuwa ta sa manya-manyan malaman nan sun je neman abinci. An bar makarantu daga mata sai yara masu tasowa. Yaro bai iya renon yaro. Leƙa manya-manyan makarantun nan, in na ambata su ban yi kuskure ba, don tunatarwa da zaburarwa. Ina makarantar Anwar take ajiya? To ya labarinta a yau? Ya labarin makarantar Saƙafa a jiya? Ya labarinta a yau? Ya labarin makarantar Ɗan Dada a jiya? To ya labarinta a yau? Ina labarin makarantar Afaka a jiya? To ina take a yau? Ya labarin makarantar Irshadul Aulad a Ƙofar Doka, da Sunna Islamiyya a Jushi, da Ammar bin Yasir a Jushi? Ya labarinsu a yau? Iyaye, ku taimaka wa makarantu, su suke ƙyanƙyashe al'umma masu nagarta. Amanar ba da tarbiyya a wuyanku suke, malamai taimaka muku suke. Masu dukiya, ku waiwayi waɗannan makarantu ku ji menene matsalolinsu. Babba daga ciki, abinda za a riƙe malamai na albashi nagartacce. Da yawa duk wani nagartaccen ustazu ya tsallake Zaria ya koma Abuja. Sai an ƙyanƙyashe yaro lafiyayye, sai gan shi ya koma Abuja. Kuma inda zai dawo gida hutu, kai da ganin shi kasancewa ya je garin Abuja. Ya fi malamin shi kumari, ya yi tumbi, ya yi kumatu. Abuja ikon Allah. Allah ka ƙaro mana lafiya da zaman lafiya a Najeriya da Zaria. Allah ya sa attajirai da shugabanni da masu taimako su waiwayi makarantunmu na wannan gari masu ƙyanƙyashe alheri. Ya Hayyu ya Qayyum.